Barka da wannan lokaci, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Kasar Saudiya, shin za ta shiga yaki da Iran? Ita kuma za ta join America da Israel su ci gaba kaiwa wato Iran hari? Wannan tambaya ne mai zafi, mai muhimmanci da wani ya turo mini ce, "Brother Fuad, muna so kai bayani kan shi." To na zo in faffasa maganan nan, in faffasa shi yadda zaka fahimci, yadda zaki fahimci yanzu non Qibla FM. Duk inda kake saulara, ka kira abokan na arziki ka kawo musu Fuad Umar ya sallama, za mu ci gaba yanzu nan. Let's go. Masha Allah, duk inda kuke saurara kuma ina fata kuna lafiya, musamman waɗanda ke kusa da inda ake rashin zaman lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya. Tambaya ne mai kyau da wani ya turo mini yake tambaya, a shi da matan shi ne suka yi wannan tambaya together. Wai shin Saudiya za ta shiga yaki ita kuma da Iran? Muhammad bin Salman menene lissafin da yake yi? Ya kamata yi bayani kan wannan very important question ne. Na farko, ƙasar Saudiya da ƙasar Iran su guda biyun nan suna nan ne suna son juna, suna kuma kin juna ta wani ɓangare. Zaman su yanda yake, akwai abin da suke hada kai su yi tare, akwai wani ababa kuma da yake ba su gan shi da idanu ɗaya, kowa da fahimtan shi, kowa da fahimtan shi. Amma cikin ƙasar mu United States of America akwai wani mutum da ake kiran shi Lindsey Graham, dan majalisar dokoki ne, senator ne, senator ne da yake shi ne wanda zan ce ya masa ma Donald Trump musamman cikin wato 'yan siyasan America duka da ya kai wa Iran hari. Shi wannan mutumin nan ta agu za ku gan shi yana gaya ma Donald wani abu cikin kunnin shi. To shi wannan mutumin nan, a ta da lokacin da Benjamin Netanyahu yake masa ma shi yake masa da Donald Trump ya tafi yaki, ya je yaki, ya je yaki, Donald Trump she sanyi bai tafi ba. Yana gan kama abin zai kame shi wani abin da yake shi bai buƙata, siyasan shi nan da ideas da yake da shi ba batun yaki ciki, domin yana buga gongo kaman shi ne wanda yake ya bari an bar yaki duniya da dama. Yanzu kuma ga wannan kuma ya zo yana gaya mishi wai ya kai wa Iran hari. To shi wannan mutumin kuma, Lindsey Graham, abokin Benjamin Netanyahu ne. South Carolina ya fito, wurin da yake senator na United States ne from South Carolina. To yakan zuwa gida wurin Trump lokacin da ya je Florida, sai ya je suna buga golf tare, suna dai socialize, su yi wasu ababa na fira. Domin shi Donald Trump kuma manya-manyan sanitoci kamar shi Lindsey Graham yana so abuta da su, domin in wani abu yana buƙatar majalisar dokokin ya bi kansu a tura abin kuma a yi mishi tallan abin. Sai sa sukan samu dama su yi wani wato spend time da shi, suna buga golf etc. To lokacin da suke buga golf nan, akwai wani lokaci recently da suka je suna buga wannan golf tare. Labari ya nuna shi Lindsey Graham ya gama Donald Trump kaman, kaga wato manyan-manyan mutanen da suka zama shugabannin kasa kafin kai, manyan zamanin da, ya ce ana tunawa da su ne da wasu ababa da suka yi da kidayayyu suka yi. Shi ya ce naka yanzu ka sauka mulki, me za a tuna ka da shi? Shi yake gaya mishi kaman tarihi ne ya zo yana son ya rubuta sunanka ciki. Abinda Benjamin Netanyahu yake so a je a kai harin nan, ba su goyon baya ka tafi da su ku kai wa ƙasar Iran hari. In kuka kai, kai ne za ka zama shugaban ƙasar America na farko da bai ja baya ba da ya kai harin nan, kuma in kai nasara kuma tarihi ta nuna kamar kai kai wannan abin. Shi ne ire-iren maganganun da shi Lindsey Graham yake gama Donald Trump. Da Donald kuma yana jin daɗi irin wannan abin nan, aka ce wani tarihi an tuna da shi, aka ce shi kaɗai zai zama wanda ya yi wani abu. To wurin shi nan abin yana mishi kyau, yana jin daɗi ire wannan magana. To ya ci gaba yana ta masa mishi, yana ta masa mishi, ya ce mishi kamar yanzu kofanka ya buɗe, in ya kulle shi kenan.
To yana shi ciki, Lindsey Graham yana cikin wanda ake zarge sun ziga shi Donald nan, according to wannan labaran, har ya bi shi kuma yadda kamar za a ja yi wannan, zai kai wannan yaƙi. To shi Lindsey Graham kuma ya fito karara yana faɗuwa kamar yana goyon bayan kai wa ƙasar Iran hari. Amma da aka kai hari ake yi, yana kuma goyon baya ci gaba da yi. Abin shi shige ma mutane Amerikawa duhu, suna cewa kamar babban wato shaidani ne da ke hada fitina. Ake zagi ake mishi wai babban shaidan ne, domin yana ta masa ma shugaban ƙasar ya ci gaba ta yaƙi. Domin ya ji labari kamar shi Donald Trump bai son yaƙi ya daɗe, yana neman yadda zai fita ciki. Shi ya fara dagawa kama ya kamata ci gaba, ci gaba da yaƙin nan, kara bari. To cikin wannan maganar da yake yi a ci gaba, ci gaban, shi ya san kamar Donald bai son wato sojojin Amerika su daɗe wurin nan. To in dai ana so a ci gaba da yaƙin nan, ya kamata doki wasu nauyin nan. Sai shi Lindsey Graham ya fito yake wani magana, yana maganan nan zuwa ga Saudiya da su sauran Qatar da ƙasashe musulmai da Laraba da ke unguwan. Ya ce musu kaman wai su yi sauri-sauri su shigo cikin wannan yaƙin, ga me suke jira? Ya suka bar America kawai ta zo su, alhali abokannan su ne, su da America suna rabuta, sannan kuma su America ta ba su makaman yaƙi da yawa wanda za su yi su kuma su shiga su taimaka. Ya Saudiya, ya Muhammad bin Salman, ka saura gefe, me kake yi? Lindsey Graham ya ce in dai haka ne aka gama wannan yaƙi, America ta yanke alaƙa da su, ta cire makaman da ta je shi wurin nan na wato kare su, ta koma da shi wani wuri daban. In dai haka za su saura ana wannan yaƙi, wa ana bukatan su. Lindsey Graham ya ce wai Saudiya ta nuna kamar ita a abokiyar America ne na ƙwarai, ta fito ta shiga cikin wannan fadan ga kuma ta doki fadan nan kuma kamar nata ne ta yi. Wun ta yi haka nan ta nuna kamar abutansu yana da ma'ana, in ji shi Lindsey Graham. To Saudiya kuma ba ta yi haka nan ba. Shi kuma yana mamaki. Donald kuma da mutanen shi suna mamaki. Amma shi Donald ya fi shi Lindsey Graham fahimtar wasu ababen. Domin shi Lindsey Graham an san shi tun da yana son yaƙi-yaƙi. An san shi. Donald kuma abin amishi wani kyakkyawan zato, shi zo kuma je ka wannan hari ya kwaba makan shi. To, muka je gaba, shin Saudiya, zan zo kan topic na yanzu, shin Saudiya za ta shiga yaƙin nan da ita da Qatar da ita da kuma UAE da su Oman da Bahrain? Shin za su shiga? Me yasa kuma suke gefe? Nan magana yake, na ya kamata ku buɗe kunnuwanku ku ji bayani nan da kyau a bakin Fuad Umar on Qibla FM. Abin da ya sa suka saura gefe, Saudiya tana so tana gaban Iran, gaskiya ne, tana so ta samu, na ce tana gaban Iran, tana bukatan political dominance na Middle East. Ita ne za ta lead wannan abin nan politically. Domin muka zo wurin addini dai, wato Makka da Madina Saudiya yake. Wannan ya ba Saudiya wani ƙarfi da wani nauyin da wani ba wani kasa duniyan da ke da shi. Shi yasa muka zo kan wannan magana, muna maganan siyasa kenan politically. Ita Saudiya tana need wannan kuma ba ta so Iran ta karɓi wannan ɓangaren nan politically. Kuma su inda suke da wannan difference kenan. Wurin suke da shi wani ajandan su ta kan siyasa yake shan bamban. To wannan bamban kuma da yake suke samu cikin wannan ideas, America ta san da wannan, ta sani. Sa'an nan kuma so da yawan nan kuma suna use wasu mutane ne, wasu groups ne cikin Middle East nan su expand influence su. Shi ne abin da ya kawo duka suka samu interest cikin fadan da ake daga Yemen. Domin Iran tana da wannan interest ta wurin, Saudi yana da shi. Haka ne lungu-lungu Middle East da dama duka su suna da wannan interest nan. Kuma suna protect. Saudiya ba ta so a waye gari a ce politically Iran ne za ta lead wannan Middle East nan. Qatar ba ta so a waye gari Iran ne za ta yi wannan. Oman ba ta so, UAE ba ta so, su Bahrain garuka suna guduwa, Ba su so wannan, ba su so. Kuma in aka ce politically kuma, ana nufin kuma wanda ke da ƙarfi na makamai na fada da sauransu duka yana baka political clout. Saudiya ba ta so a ce kaman wato Iran ne. Shi yasa Saudiya tana so America ta contain Iran, bi ma'ana ta magance musu wannan abin matsalansu da suke da shi tsakanin su da Iran. Amma anyan magance wannan wurin nan ne Saudiya da UAE suke da wani bambanci na fahimta tsakanin su da Donald Trump da kuma irin su Lindsey Graham. Wurin nan ne bambanci yake, amma suna sa contain Iran. Dukkansu ba su so Iran ta shiga gabansu kuma nisa politically. Ba shi cikin wato advantage da suke so Iran ta samu. Shi yasa ita Saudiya da aka kai wannan hari da kuma aka kai harin ga da kuma UAE da sauransu a su Qatar, me yasa su suka ki shiga cikin fadan nan inda suna son a contain Iran? Me yasa? Kuma suka shiga ciki wannan fadan ga, za su taimaka ne ma waɗanda suka kawo harin ko dai a'a zai favor Iran ne? Na farko, in Saudiya da su UAE suka shiga cikin wannan yaki, wato ce alhairi ne ma Iran. Ya look kamar ba alhairi ba ne ma wasu, amma wanda yake wannan field ga namu ne, mu muka fahimci abin. Nike gaya muku Fuad Umar, na ce ya zama alhairi ne ma ita Iran, alhairi ne. Domin abin da ya ce na ce alhairi ne zai zama ma Iran, na farko shine me? Yanzu Iran tana fada ne da ita da Israel da America. Dun jefe-jefen da ake yin duka kanta ake zubowa, ita kuma tana jefawa, tana jefawa. To in Iran, in wannan fadan gan tana, in aka zama da shi regional, bi ma'ana yayi faɗi ya shiga Middle East, ko ina na yin ko wana ciki kenan, wannan nan wutan da ake jefowa cikin Iran nan, za a rarraban da za a jefa shi kenan, za a rarraban da za a jefa shi. Ba Iran kawai za a focus ba, domin yaran Iran wannan unguwan nan sun shiga kowane kasa cikin Middle East. Yadda yaƙin zai kasance kenan. Kuma wasu suna cikin wannan ƙasashe nan duka da suke da irin fahimtar Iran, suna goyon bayan su, amma ba su hasasa wuta ba, su kunna wutan ba. Amma inda aka ce duka ƙasashen sun shiga cikin yaƙin nan, za a gan cikin Saudiya an samu wasu sun kunna wutan, za a gan cikin UAE an samu wasu sun kunna wutan, cikin su Bahrain, Qatar, duka Oman, za ku kunna cikin wuraren nan duka. Shi yasa yanzu in America za ta kare wannan ƙasashen nan, ya kamata yanzu ta raba makamanta kenan. Ba duka za ta jefa cikin Iran ba, wannan wuraren duka ya kamata ta jefa ma abokanan Iranawan da suka fi wuta cikin wannan ƙasashen nan. Ya kamata a tutura wurin nan kenan. An ja resources nan, an ja nauyin, yanzu ya spread ina wato Middle East nan duka. Kunga nan wani relief ne, wani nauyi ne zai fi da shi kan Iran, abin ya wasu. Sai sa wannan lokacin nan in ya wasu kuma resources ya spread, wannan kuma resources nan da makaman da ake yaki da shi wanda suka kawo Iran hari zai wuce da sauri ne yanzu, domin yanzu an ba su fili mai faɗi cikin Middle East da ya kamata su yi amfani da makamansu. Already sun ce wai makaman yana karewa da sauri. Imagine an ce maka kamar yanzu ga fadan kuma ana jefo musu kuma makamai cikin wato Saudiya, cikin UAE, cikin Qatar da sauransu. Kamar da na fada, Iran tana da wato groups da daman da yake sun shiga wannan wuraren duka, wasu suna wurin. Haka kuma Saudiya ta kuma za ta tutura nata wani wuraren. Fadan da ya wasu in ya fada da haka nan, ko ina na jefa wuta shi da yanzu komi ya even. Ta sa wannan ɓangaren na ya taimaka ma Iran. Saudiya kuma ta sai haka nan. Sannan kuma na biyu, bayan ya fada da yaƙin, Saudiya da UAE da su Qatar, abu na farko da ya fi wannan wanda na fadan zafi ma da ya sa shi ne suka ki shiga yaƙin nan shi ne me? Saudiya sun san kaman su ne kasa ɗaya ko da su da UAE da Qatar da su Oman da sauransu, su ne missiles na Iran kowane lungun kasansu yana shiga, kowane lungu yana shiga. Ba kamar Israel Da America da suka fito nisa ba. Israel kuma yana shiga nata, ba kamar America da ta fito nisa ba. Shi yasa tun da su yana shiga kowane lungun nasu, kuma wannan lokacin kuma aka soma yaki, sun san inda Iran za ta jefa duka. Shine me? Wannan refineries na Saudiya, filayen mai kuma da terminals da suke cikin UAE, da na sunan shi gas da ke Qatar, wurin nan Iran za ta jefa duka. To Iran ta jefa wannan wuraren nan, fadan ya tashi tsakaninsu kenan, economy Saudiya an bata shi, na UAE an bata shi, na Qatar an bata shi, kenan economy ya condemn, ya collapse. Saudiya ta sani, Qatar ta sani, UAE ta sani, su Oman garga sun sani, kowane lungu. Sannan kuma duba kamar UAE, Dubai, gine-ginen da suka yi nan duka masu kyau da ke ka tourist hotels da sauran nan duka, Iran na ya ta rushe duka, tana ta taba su da missiles. Kenan in suka shiga cikin yaƙin nan, sun ce kamar a koma da su shekara kamar wato 50 years back kenan, koma da su baya, wanda zai doki 50 years to rebuild. Shi yasa ne su ba su da interest su shiga cikin wannan fadan nan. In ka lura kuma suna fadiwa kamar sun doki mataki, sun doki mataki, amma kagan ba su shiga domin rere wannan lissafin ne, domin bayan gama yaki za a wuce a bar su ne. Amma inda suka saura yadda ake ga, at least ko da Iran ta jefo ne, tana jefo wani na wani yayyafi ne, ba dare mai nauyi ba ne, wani abu nan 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 nan. Saudiya na gan kamar wannan nan gara ta yi ƙoƙari bubbuge wannan da ta je ta shiga cikin yaƙin nan, domin barnan da zai yi matan ya fi wanda ake yi matan ga in aka jefo ɗaya ɗaya na ramawa, domin suna use airspaces da sauransu ko wasu ƙasashen nan. Iran ta jefa wani ɗaya ɗaya domin bases da ke wurin nan, tana ga kamar gara ta focus kan wannan da ta je ta ce za ta shiga cikin yaƙin nan kai tsaye. Domin yanzu gan suka duba kuma abin da ke faru daga ƙasar Israel, inda Iran ke ma Israel barna sosai, Saudiya na gan kamar ei, in aka ce mainta da komai duka an zan ba ta shakin ga da Qatar da sauransu, su kuma ya za su ji? Banda wannan kuma, a Saudiya kuma tana da wato important mu musulmai duniya gaba dai, wanda yaƙin da za ta shiga da zai kawo mata irin wannan barna ga shanin haji da sauransu, alherin bai da yawa. Saudiya na wannan lissafin nan. Amma Lindsey Graham ya ce mata ta manta da duka, ta shiga cikin yaƙin nan. Muhammad bin Salman kuma ta kasa yana cewa wannan magana na hauka ne, domin in suka shiga, barnan da za musu wurin filayen mai ne yana da yawa, an gama da su. Kuma Saudiya kuma ci da shanta, kamar yadda Iran cinta da shanta shine mai, zai kawo su lokacin da yake za su bata ma junansu shani economy su. Domin duk abin gada na ce wato Iran za ta taima Saudiya, Saudiya kuma za ta taima Iran the same thing. Kun ga nan kenan me Lindsey Graham zai hada su fada kenan, zai hada Saudiya da Qatar da Iran fada, domin duk abin da yake cewa su shiga su je su yi, Iran za ta tarama musu. In an soma wannan fada yanzu, ya za yi? An hada su fada. To abu na gaba shine me? Saudiya ta san kaman suna da matsala da Israel, kuma su sauran Qatar sun san haka nan. To amma shi aka suna fata America ta contain Iran. Inda kamar example America ita kadai ne ke yaƙin nan, da Saudiya ta consider wani role da za ta play. Amma kasancewa Israel tana ciki, Saudiya abin da take gudu ne musulmai a ce ta hada baki da Israel da America ta zo ana yakar Iran. Wannan kuma wani abu ne da yake an da America nan ciki, a ce ta hada baki da wa? Da Israel sun kawo hari, kuma ba su da buta, kuma suna da matsala tsakanin su da Palestinawa, ba su so a gansu cikin wannan picture nan. Muhammad bin Salman bai so wannan picture nan. Picture nan ya kawo mishi bakin jini. Musulmai da yawa in suka je an ce Saudiya ta hada baki da wa? Da ƙasar Israel sun kawo wa, suna kai wa Iran hari. Gaskiya abu ne da yake zai ma musulman duniya wuya su ade, zai musu wuya su fahimce. Yana cikin wannan abin nan, yana ciki. Kuma yanzu In shi Lindsey Graham kuma, in America ta ce kaman ok, Saudiya ta zo su yaƙin nan tare, amma dai ba ta bari wato Israel ta shiga cikin, ya ce shi Trump ya ce Israel ta fi da bakinta ciki, shi Israel ta fi da bakinta ciki. Kenan yanzu Iran ta bar jefawa ma Israel, Saudiya ta doki matsayin Israel. Yanzu wa zai karɓi wannan jefe-jefe da hare-haren da Iran take jefa ma Israel kafin Saudiya ta shigo? Saudiya za ta kwashe wannan, Qatar za ta kwashe wannan, su za su kwashe. Sai za su suna gan kamar su bakin kofansu aka zo ana wannan fada wanda suke yin, kuma America ta fito nisa, Israel kuma ba ruwan Saudiya da ita. Shi yasa in suka bi su suka je suka wannan fada, za su bata junansu ne da su da Iran, za su bata economy. Na gaya muku, kasuwan mai nan ana so a fid da shi Middle East nan, a koma da shi wasu wurare, ana so a fid da shi. Shi yasa shi Benjamin Netanyahu jeje da gangan fara bubbuga filayen da yake ba buga su cikin yaki, domin da gangan ne ya san ya yi wannan ne ya buga filayen man su nan. In Iran ta ji zafin za ta retaliate, ita kuma za ta yi, in za ta rama ta taba filaye wasu mai unguwan nan. To su wane ne? Musulmai kenan. Yanzu ana masawa yadda za a hada su su yi wannan fadan nan. Shi ne ƙoƙarin da su Lindsey Graham suke son su yi, shi ne suke son su yi. Shi yasa irin wannan nan in aka fara wannan abin, wato Iran kuma irin wannan fada kuma in Saudiya suka shiga da sauransu, Saudiya ta sani sarai kamar Iran ta fita yara da ta bobboye su. Saudiya na ta bai da yawa, amma Iran nasu na da yawa. Akwai su Yemen bakin kofan Saudiya. Yasa ana sakowa nan, ana sakowa nan, wasu su yasa wani abu ne da yake ya kawo tashi hankali da bai kawo mai economy junansu alhairi, bai kawo. Domin Iran ita ba ta shigowa wurin, za ta sake missiles nan da drones nan ne za ta saki, ta kuma disrupt economy duniya da shi. Ko da yake ita kuma haka jefo mata an bata nata, amma dai in dai Iran za ta yi lissafi ta ce ita ɗaya ne, amma ga Saudiya, ga Qatar, ga Oman, ga wato UAE, ga Bahrain, ta ce to ga nan 5 kenan. Shi yasa in an bata na ita ɗaya, ita ɗaya ne, su wanga kuma ga biyarin ga duka a hada shi, economy duniya duka ya bata, ya samu matsala. Ƙasashen musulman sun talauce kansu, sun talauce kansu, economy wannan duka ya bata. Tourism ba mai zuwa ziyara wannan guwan nan na shaƙatawa daga can wato UAE da sauransu, ba wanda zai tafi. Strait of Hormuz ya yi sanyi wurin kasuwanci, wurin fada kuma ya yi zafi. Financing duniya ya samu matsala. Kuma Saudiya kuma ba ta yi ta afford wannan abin nan. Ta build wato strong economy. Shi Muhammad bin Salman ya kawo wasu ideas inda yake so ya diversify Saudiya, ita kuma ta karɓi wani kasuwancin nan da sa UAE take samun nan. In kun tuna mun yi magana yadda su kuma suna da nasu ta gefe. Saudiya tana so ta kuma ta diversify nata haka nan. In yaƙin ga ya zo, shi kenan wannan ideas duka ya sha ruwa. Za ka shekara 30 Saudiya tana fama yadda za ta rebuild kuma. Middle East duka za su fama yadda za su rebuild kuma. Filayen mai duka an bata shi, an kulle shi. Duniya kuma ana buƙatar mai, da shi ake tafiyan. Ina za ta yanzu? Ga Donald Trump ya ce jiya jiya ya kara magana, ya ce wai yana da mai daga Venezuela, duk mai so sai mai zo gan shi. Wai yanzu mutanen Venezuela nan suna bayan shi, kuma mai su hannun shi yake. Ya ce an cire millions of barrels, an zo da shi America, ana refining shi sannan a sayar. Duka ya faɗi jiya. Kenan aka ba ta filayen man na Saudiya da Qatar da UAE da su Oman da Bahrain, in suka babbabatan filayen man junansu, an talauce su, an doki kasuwan kuma an kai shi can. Sai sa abin da shi Lindsey Graham yake kiran Saudiya ta yin nan, Muhammad bin Salman ya gano, ya san kuma kamar wannan abin nan ba zai kawo ma kasan shi Saudiya alhairi ba, ba zai kawo ma Middle East alhairi ba. Sannan cikin ƙasar mu America ma mutane da dama suna zagin shi Lindsey Graham nan, wai Lindsey Graham wai mutumin ba mutumin kirki ba ne, kuma mai son fada ne wanda yake shi na nisa Inda ba fitinan nan ma, yana so ya hasasa fitinan nan daga nisa. Suna na Fuad Umar. Ba da jimawa mun kawo muku more episode na wannan shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Until then, na ce muku assalamu alaikum.